Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 18. Ya dafa gaban goshinsa ya ce, "Rislan, ta yiwu don na maida zina ado ne Allah ke kama ni ta nan, ko kuma gaba ɗaya ne ban iya shimfiɗa rayuwar iyali ba ne har na fuskanci haka. Rislan, matana ne sai na nemo su. Matana ne sai na neme su duk taƙamar tawa, kuma idan na neme su ba zan samu natsuwar zuciya ba, sai ma na yi wani fahimtar da matan nan guda biyu jiya zuwa yau da suka ga barazana ta ina iya duban wasunsu a matsayin raya sunna ba watsewa ba suka haukace suna neman tayar min da hankali a kowace fuska. Sannan ka san abin takaicin?" Rislan ya girgiza kansa da sauri cike da tarin takaicin matan nan. Yayansa ya ɗan yi shiru yana tunanin shin ya faɗa masa a duk goce-gocensu don nuna yana da buƙatar su da ya yi ne ko kuma kada ya faɗa masa. Bai dace ƙaninsa ya san irin hakan ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Miƙo min abinci na na ci sai mu tafi airport na raka ka." Rizlan ya miƙe ya ɗauko abincin ya matso masa da shi, a ransa yana ayyana babu inda zani wallahi. Sai na hana wa matan nan zaman lafiya tunda mahaukata ne su. Sai na koyar da su iya riƙe miji a matsayina na namiji. Don kuwa akwai mata a duniya, su ɗin ba su ne kaɗai ƙarshen da suka rage ba da har za su wulaƙanta aure haka. Ƙwanƙwasar da aka yi ne ya saka Islam ba da damar shigowa, yana buɗewa yayansa abinci yana saka spoon. Da sauri ta ƙaraso da sallama a bakinta, fuskanta ta nuna ta ci kuka ne ko menene. Fuskar dai a kumbure domin sai ɗazu ne Nuriya ke faɗa mata dukkan abin da ya faru. Cewar yayanta ba shi da lafiya, shi ne ta haukace ta fashe da kuka. Da ƙyar Nuriya ta lallashe ta, ta janyo ta ta rako ta su gaisa su gaishe shi domin ita yanzu matansa sun sa duk ta tsani lamarin gidan. "Yaya, me ya same ka? Me ya same ka?" "Ya Islam, ni ban san ba shi da lafiya ba. Jiya dare muka yi muna yin dambun naman nan. Cikin dare ne Nuriya ta ce za ta zo ta kwashe komai don ya tsane mansa. Ni kuma barci ya hana min fitowa da na san ba shi da lafiya. Ko da mama ta ce ya ci abinci, na ce mata i ya ci, ashe ba shi da lafiya. Nuriya ta ce hannunsa ya kumbura, ta ce jikinsa zafi, ta ba shi ruwa kuma ta kirawo ka yaya. Wayyo Allah na." Ta ƙarasa maganar tana riƙo hannun yayan da ya ƙura wa fuskar ta ido tunda ta fara hayaniyar nan. Abin da ya iya tsinta wanda ya dawo masa da tunanin aljanar da ya gani tsakiyar dare ko mafarkin da ya yi a jiya cikin idanuwansa. Daidai Nuriya ta shigo tana raɓawa daga gefe can nesa da wannan zumbulelen hijab ɗin nata, tana mai buɗe muryarta mai sanyi da alamun tsoro wacce ta yi masa magana da ita a jiya da farko kafin ta kula da hannunsa ta rikice ta riƙe shi a lokacin da bata shirya hakan ba. A hankali ya lumshe idanuwansa ya sake buɗewa ya zuba mata ido. A saman leɓɓansa ya buɗe bakinsa can ƙasa sosai ya furta, "Nuriya." A saman leɓɓansa ya ambaci sunanta lokacin da Auta ke ta maimaita sunan a cikin bayananta. Sai aka taki sa'a ita ɗin ma ta ɗago a hankali ta saka idanuwanta cikin nasa. Lokaci ɗaya sai lokacin da ta tallabo shi ta kafa masa ruwa a bakinsa tana ambatar masa ya sha ya faɗo masa a rai. Da sauri suka ɗauke idanuwansa a cikin na juna tare, wanda hakan ya faru akan idanuwan Rislan. Miƙewa ya daga zaunen da yake ya juyo ya ɗauki ƙaramar wayarsa don ya tabbatar Kakus tana can ta rikice masa rabonta da shi tun jiya da sassafe. Ba su yi wayar sassafen ba ma ta gado. Ƙannensa ya sake kallo da suka shimfiɗe da hayaniya na damuwa da damuwarsa. Ya sakar musu murmushi da bakinsa saman leɓensa ya juya yana faɗin, "Idan kun gama ku fito ɗakin, ina zuwa." Baki sake Murjanatu ke kallon ƙofar da ya fice, ta juyo tana faɗin, "Ya Ruslan, ina yaya zai tafi kuma? Ba shi ne ba lafiya ba? Kalli hannunsa fa, ina zai tafi ne?" ‘Yar dariya ya yi shi ma yana faɗin, "Ni kam hakan ya min daidai, ya manta shi ya ce zai kai ni airport. Haka da ya manta ta fi gwara ni, ta faɗi gidan sauƙi wallahi."
Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Nuriya ta ce, "Nuriya, sai ki tashi, dodon naki ya tafi ko?" Nuriya ta sake ɗagowa tana miƙewa, jikinta tamkar an cire mata lakka. Ta juya ita ma tana faɗin, "Bara na koma na haɗa kayan wankin mu Auta. Bana son wankin mu ya dinga yawa. Kuma wannan wankin na injin kashe min jiki yake yi. Na fi so na yi da kaina." Ɗif ta ɗauke wutar sakamakon goshinta da ya haɗe da ƙirjinsa a lokacin da ya dawo ya buɗe ya shiga. Shi ma idanuwansa ya sake ɗorawa a kanta yana binta da kallo irin tsoratar da ta yi. Ta yi baya tana ware manyan idanuwanta a saman kansa lokacin da ya kuma ta nemi sake rikicewa irin na jiya da ta yi. Wato ta tabarbarce tana ta neman bashi haƙuri da dukkan gaskiyarta. Haka kawai ya rinƙa ji a zuciyarsa tamkar ya riƙo hannunta ya bata haƙuri kan doke mata goshi da ya yi. Sosai ya rinƙa jin bakinsa zai buɗe ya rufe ta, ya nufe ta, ya riƙe goshinta ko ya gani ko ya mata rauni ne. Sai ya rinƙa ji yana so ya ce mata ta daina bashi haƙuri, ba ta yi masa komai ba, amma sai ya kasa aikata hakan. Ya ma juya wajen Ruslan yana faɗin, "Kai ka fito a kai ka airport likita." Ya kuma juyawa wajen Murja yana faɗin, "Baby, me ya hana malaminki na Islamiyya zuwa kwana biyu?" Auta ta ce, "Yaya, rasuwa aka yi masa ne. Sannan suna zaman makoki, ai jiya ma na je na yi gaisuwa." Sake juyawa bai ce komai ba, da sauri Auta ta sake ɗaga ƙafarta ta bi bayansa tana faɗin, "Yaya, dama dan Allah ina so yau mu je shan ice cream." Ɗan sake juyowa yayi yana kallon ta daidai Dijamila ta fito, yau ma cikin shigarta ta atamfa dakakkiya mai kyan gaske. Ta kashe ɗaurin nan nata tamkar gammo, tana murmushi ta shiga gaishe da shi. Don rage tsayinta tana haɗa hannayenta irin yadda suke yi ɗin nan. Sannan ta bi hannunsa da kallo da kula ta ce, "Hubbi, me ya samu hannunka ne?" Kan giwa ya bi hannun nasa da kallo ba tare da ya amsa gaisuwar tata ba. A haɗe sosai ya furta mata kalmar "Nothing." Sannan ya sake kallon Murjanatu yana duba agogonsa ya ce, "Ku je ƙarfe 5 na yamma, ku dawo ƙarfe 6:30 har tafiyar da dawowar. Kar magariba ta muku a can." Cike da farin ciki take amsawa da "Insha Allah," sannan ya wuce ya tafi ya bar Dijamila da mamakin irin amsar da ta samu yau a wajensa ta halin ko in kula kamar wacce bai sani ɗin nan ba, bayan ita a saninta bata aikata wani laifin ba. Bayan wannan ma ita fita ne za ta yi, tana da buƙatan kuɗi don za ta je ne ta yi wasu siyayya da ta gani an zuba sababbin atamfofi 'yan ƙasa da ƙasa. Kallon Murjanatu ta yi tana faɗin, "Me yake damunsa ne? Me ya samu hannunsa a naɗe haka?" Murjanatu ta girgiza kanta ita ma ta haɗe fuska tare da furta kalmar "I don't know." Ta wuce wajen su Ruslan da ke tsaye shi da Nuriya. Nuriya ta yi ‘yar dariya tana faɗin, "Wai tsaya yayana, wai shi karatun dama wahala ne da shi kake jajen ba za ka koma ba, ba ka son tafiya? Wani mawaƙi ke faɗin tafiya madubin ilimi, ko dan ka tafi ka je ka gane-gane, ka ilimantu, ai za ka kwaɗaitu da son komawa." Murmushi ya yi yana kallon Murjanatu da ta ƙaraso tana faɗin, "Sis Nuri, ai shi Bros ya fi so ya yi zamansa a ƙasarsa, kuma shi ya ce zai yi karatun Professor. Daga baya ne fa ya gama amman kin ga ya ƙiya, sai da aka haɗo shi da babban yaya yanzu." Yana maƙale abin wayarsa ya ce, "Ba za ku gane ba ne 'yan matan Hajiya, idan kana nesa da yaya komai a duhu yake, idan kana kusa ciki kake dumu-dumu gaba da baya haja ce bashasha. A wannan karon ma na so na zauna ne don na daidaita rikicin cikin gidan nan, amma yaya ya ƙi ko da amsa ni akan maganar." Nuriya ta yi ɗan murmushi tana juyawa tare da kama hanyar ɗakinsu, don ta kula za su shiga maganar cikin gidansu tana faɗin, "A sauka lafiya, Allah ya bada sa'ar karatu. Idan ka je ka ce wa wannan ɗan fim ɗin nan musulmin nan wanda Auta ke nuna waƙoƙinsa a wayarta ina gaishe shi." Murjanatu ta yi dariya tana cewa, "Oh, Shahrukh Khan, ai kam kin san inda yake da family ɗinsa daga Enugu sai an shiga kwale-kwale ya tsallaka, idan ya tsallaka ko wa ya tambaya gidan Shahrukh Khan za a nuna masa, sai dai tsoron ne ba kowa ke iya shiga unguwar ba sai da katin gayyata."
Shi ma dariya yayi yana kallon ta har ta shige ɗakin su, sannan ya fuskanci Murjanatu ya riƙo hannunta yana faɗin, "Me kika fahimta da ƙawarki kuma baƙuwarki?" Murjanatu ta ɗan ja tana kallon sa ta ce, "Yaya, kana tuna daidai da yadda kuke yi ƙarfin ka yi tafiyar nan ko? Dan Allah ka bar ta ta yanke, ka ga abin da ya dace a rayuwarta, yaya." Sai da ya tsare ta da idanuwansa kafin ya murmushi ya ce, "Ina tsoron ta samu yankewar shawarar da bata taɓa jira ba ko tsammani ba, auta. Domin ni zan iya ce miki na yi da na sanin gaggawar maganar da na yi a kanta. Da na sani da na yi jira na ga wani abin daban. Sai dai ko a haka zan iya ce miki zan iya sadaukar da zuciyar da ke bugawa a ƙirjina saboda wanda ya cancanta ya samu balle soyayya. Gaskiya zan iya ba da raina wa wannan bawa don shi ma zai min sama da haka." Gaba ɗaya ya saka ta a cikin hali na tunanin abin da maganarsa ke nufi. A hankali ta ce, "Yaya, ban fahimci inda maganar nan taka ta dosa ba." Bakinsa ya taɓe yana yin gaba haɗi da faɗin, "Za ki fahimce ni nan gaba." Da sauri ta bi bayansa don tana masa rakiya. Suna fitowa suka ga wani shirme a wajen da Jamila da ke kwasar rigima da sojan da ke kula da harkar shiga da ficen matan ɓangaren. Bai rai ɓace ta ce, "Kai, wai ka gane ni kuwa? Ni ce amaryar Kangiwa, a kan me za ka ce ba zan fita ba? Ka bani katin fita na faɗa maka." Fuskarsa a ɗaure yana tsaye ƙiƙam ɗinsa ya ce, "Ki yi haƙuri madam, umarni ne daga oga, babu inda za ki je." Da haka ya maida gilas ɗinsa da ya cire don girmamawa a gare ta, ya juya ya ci gaba da aikinsa ba tare da ya sake ko da yi mata kallo ɗaya ba. Rai ɓace ta ringa maganganu da yarenta da ashar kala daban-daban. Ta juya ta koma tana faɗin, "Bara na kira shi, shi sai ya baka damar bari na fita. Yaushe ne ya hana mu fita? Ko Saudiyya zan je daga nan zai bari na tafi ne?" Da ido suka bi ta har ta shige kafin Ruslan ya sake dubawa makeken tsakiyar gidan ido yana faɗin, "Wallahi idan suka kasance a natsen nan sai ki rantse sai tsuntsaye a palace Kangiwa." ‘Yar dariya ta yi kaɗan tana faɗin, "Kowa yana can yana aikinsa. Ba san idan akwai mutum mai sauƙi bayan yayanmu ne. Shi fa wasu abubuwan da suke yi bai ma san dalilin da yasa suke yi ba. Shi kawai bai dame shi ba ne ya tsaya ya bincika ɗin. Idan ka ga yana faɗa kuwa to a fannin abinci ne. Baya so ko da wasa a yi masa wasa da tsaftar abincinsa da wajen cin abincin da komai da komai da ya shafi abincin. Shi yasa suka tsaya kan ƙafafuwansu, ba sa ji, ba sa gani, ba sa wasa da girkinsa ko kaɗan." Tafiyar da suke yi na ta ɗauki lokaci da komai na minti 40 ba su ɗauka suna tafiyar ba suka ƙaraso don ƙauyen da ya yi niyyar zuwa ya yi. Tun da motocin suka tsaya ya zuba wa koren shuke-shuken idanu hankali suna ɗaukar hankali, alfarmar albarkar damina sun yi shar da su, sai iska mai sanyi da ke kaɗawa kaɗan-kaɗan suna rausayawa. A hankali ya sake juyo idanuwansa. A hankali ya sake juyo hannuwansa yana duba hannun nasa mai bandejin nan, ya kaɗa kansa a hankali sannan ya sake kallon madubin motar da sojan da ke tsaye mai farar fata nasara wanda gashin kansa ke ɗan kaɗawa sakamakon iskar da ke kaɗawa mai sanyi da ƙamshin damina. A saman leɓɓansa ya furta, "She takes care of me, after all she is afraid of me." Hannun nasa ya sake dubawa yana miƙar da shi kaɗan irin yadda yake ƙirge sosai, sauke da ɗan murmushi ya fito a ran ya saukar da ɗan murmushin da ya fito a saman leɓɓansa a hankali ya furta, "Nuriya, who are you? Just ina son sanin daga ina laushinki ya samu. Ya aka kike iya pretending like kina da tsoro kamar wata 'yar lallausar fulawa mai laushi? Ko haka suke matan a ƙananan shekaru irin naki ne? Sai sun fara girma sai kuma su dawo kamar mahaukata?" A wajen da suka je ne za su haɗu da mai garin garin da kuma 'yan ƙauyen da suka kawo tallar ƙwarurrukansu, mutum har 11 suka haɗe. Tun da ya ƙaraso bayan bodyguard ɗinsa sun gama gyare-gyaren wajen ya zauna ya rinƙa amsar Hannayen jama'ar garin suna gaisuwa cike da mutuntawa da kuma irin duban da shi wanda ya rasa fara'arsa, kamar sun ga baƙuwar halitta. A natse ya fuskanci mai garin da ke faɗin, "Alhamdulillah, Alhaji, kamar yadda ka buƙaci sanin akan wani dalili mutanen ƙauyen nan mai albarka suke son saka albarkar da ke tare da su a kasuwa. Har ma ka ce kowa ya zo da dalilin nasa a bayane, ka gani kafin a yi maganar ga su nan da kansu da kuma dalilinsu. Zan iya cewa a cikin nan mutum biyar magana ce ta gado. Ga su da 'yan uwansu wanda ya zama wajibi a raba dukiyar mamaci bayan rasuwarsa wa shaƙiƙansa. Waƴansu yawansu ya sa ba zai yiwu su iya yi wa ƙwarurrukansu ƙwaya takwas rabiya ta daidai ba, ga shi kawunan a rabe sosai, kowa da inda yake zaune da iyalansa, balle a yi aiki tare a raba ladan aiki. Sai waɗanda harkar jarin kasuwanci da suke yi a birni ne ya karye, suke son ɗora wani jarin don dogara da kai ta kowane fanni. Idan dai mutum zai tsaya tsare kansa da faɗawa halaka saboda dattin duniya, to fa alkhairi ne. Don samun ƙaddara da zaka juya ɗin ma alkhairi ne. Sannan wasunsu su huɗu, sai baban Sabo da zai aurar da 'yarsa Auta, kuma babbar 'yarsa domin ita ɗaya tal Allah ya bashi, kuma har karatun boko ta yi da kake ganinta a nan. Yanzu Allah ya fitar mata da miji ɗan birni, domin kuwa ma'aikacin gidan wutan NEPA ne. Shi yasa ya same ni da tasa buƙatar kan shi ma yana so a saka nasa a kasuwar don yana son yi wa Auta bajinta. Ka dai san kayanmu na aure na 'yan ƙauye da naku ba ɗaya ba, to wannan shi ne dalilinsu, ga su kuma da kansu a zazzaune." Sai Kangiwa gaba ɗaya a bayanan nan yarinyar da aka nuna aka ce za a yi wa aure ne abin da ya fi bashi mamaki da kuma damunsa, don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen duban mai gari da kulawa sosai ya ce, "Amma wannan yarinyar ƙarama za a aurar?" Mai garin ma ya dubi budurwar da Kangiwa ke magana, "Yarinya ƙarama za a aurar? To ai su a garin wannan ɗin gaskiya ta ma zama babbar kanta. Ba a yi mata aure ba, domin mahaifinta mutum ne mai bin 'ya'ya, ko don ita ɗaya ya mallaka a duniya, ba fa mai taka wa 'yar baba. Shi ya sa ta yi karatunta har ta gama secondary school sannan zai aurar da ita. In ba Kangiwa ba, in ban da abin Kangiwa, sa'anninta ai sun tara 'ya'ya sosai, wasu har sun zuba uku ai. Yanzu haka ƙannen bayanta ne za su mata gwaurance ai." A natse shi ma ya ba shi amsar, "Ƙwarai kuwa ita." Kangiwa mamaki ya sake neman kashe shi a zaunen da yake, yana ƙiyasta shekarun yarinyar da a tunani anya ta kai shekara 18 kuwa. Sai dai kam kuwa to fa wata maganar a kan abin da ya shafi yarinyar ba ya fuskance su a natse ya ce, "A cikin masu son siyar da ƙwarinsu na ware masu rabiyar gado. Su suna iya komawa gefe idan an gama a yi bayanin abin da suka yanke sai a shelanta wa mutanen ƙauyen idan da mai so ya saya, in babu so sai a siyar wa wani." Duk gefe suka koma sannan ya ɗora da magana bayan ya fuskanci sauran ya shiga faɗin, "A cikin 'yan kasuwar nan da suka rage, zan so na sake jinjinar buƙatunku. Ita wannan da kuke gani ƙwari ce mai kawo kayan itatuwa da su lambu. Ku kun fi ni sanin cewa rufin asiri ce wa kasuwancinku har ma da iyalanku kansu. Shukar ta fito ta yi kyau, a ciki dole za ku siyar, ku ci, ku yi kyauta, ku yi sadaka. Idan har abin juyawar hannayenku akwai ƙwari ne ba shi da shi, muna iya dubawa a ƙara muku hannun jari. Idan kuma kun riga kun yanke hukuncin siyarwa ne, ko da kun bar ta ba za ku kuma iya ci gaba da kulawa da ita yadda ya dace ba. A nemi mai so a fansa masa ya kula da ita yadda ya dace domin su abin alfahari ne a wajenmu." Ɗan ƙusƙus ne yake wakana a tsakaninsu bayan shirun Kangiwa, don haka ya juyo shi ma wajen mai garin da ya nemi tallafinsa a matsayinsa na aboki kuma soja wanda ya Tabbata idan ya shiga lamarin ya yi wa mutan ƙauyen ƙwari-gwari za su iya daidaita tunaninsu a kan yunƙurin siyar da alkhairin ƙauyen. Don kuwa ya maimaita maganarsu ne da suka ce amfanin kadara ai siyarwa ne, don su yarda da shi ba yana son hana su ba ne don wata manufa, amma idan ka ce ƙaddarar da ke ajiye a matsayin taka, da zarar ka haɗu da wani ɗan tashin hankali za ka kawar ka siyar, ai da ba a ajiye komai ba a duniya, balle ma su biyar ɗin nan da suka rage 'yan kasuwar da Baba. A gaskiya buƙatocinsu bai kai na su rabu da abu mai muhimmanci ba, shi ko don yana da karkarar ne shi ma. A duniyar abun nan huɗu baya son rabuwa da su da daɗin rai, wato gona, garke, abin kiwo, tsiro. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Bismillah.